اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في
A daidai wannan lokaci, mai tambaya na farko a cikin shirin Malai na cewa, assalamu alaikum. Tambayar ita ce, yana da filaye guda biyu, sai mahaifiyarsa za ta aurar da ƙanwarsa, sai ta ci bashi a wajen wata Bayarbiya na kaya, ta biya ta da filinsa guda ɗaya daga cikin guda biyu. Sai Bayarbiyar ta rasu. Daga baya, lokacin yana makaranta, sai mahaifiyar tasa ta sayar da filayen dukka. Aka nemi 'yan uwan ita Bayarbiyar ba a samu ba, sai suka yi amfani da kuɗin suka biya registration na makarantarsa. To yanzu ya gama makaranta har ya fara aiki, kuma yana so ya biya kuɗin, wato yana so ya biya ita Bayarbiyan da ba su samu 'yan uwanta a baya ba. Ya zai yi a wannan yanayi?
To, wannan fili ya nuna mallakar wannan Bayarabiya ce. Domin an ɗauki bashinta aka sai da aka ba ta filin ka gwargwadon bashin nan. Kaga fili mallakarta ne.
Ƙwarai.
To, tasarrufin da kuka yi na siyar da wannan fili an yi kuskure, don ba kayanku ba ne. Don haka yanzu ƙimar wannan guri har yanzu mallakar wannan Bayarabiya ne.
Na'am.
Sai ka ci gaba da nemanta ko danginta. Idan ba a samu danginta ba, to shine sai a yi waƙafin wannan fili ko wannan dukiya zuwa ga wani aiki da za ta amfana da shi.
Na'am.
Ma'ana, in ka ƙiyasta nawa wannan filin zai yi, ka ware kuɗin a je a gina ɗan masallaci ko ɗan aji na Islamiyya ko wani abu da za ta dinga amfanuwa da shi in musulma ce. In ba musulma ba ce, to sai a je asibiti a buɗe fayil. Duk wanda ya zo ba shi da lafiya yana neman gudunmawa, ko musulmi ko ba musulmi ba, in dai ɗan adam ne, a ɗauka a cikin wannan account a yi masa magani. Kaga an mata aiki na jin ƙan ɗan adam, wanda kuma ba musulmi ba ne kai, ai kana son kai aikin jin ƙai. Za ka ga yanzu ƙungiyoyi daga ƙasashen Turai da suke zuwa suke ta ba da agaji akan cututtuka daban-daban. Ai mafi yawansu ba musulmi ba ne, amma suna da tausayin su ga sun ceto wani daga cikin wata wahala ko kunci ko ciwo da yake fama da shi. To ita ma sai a yi mata irin wannan, da nufin cewa dai ta amfana, domin mutum yana amfanuwa da aikin da ya yi ko da ba musulmi ba ne. Yakan, in yana cikin wahala ma yakan samu sauƙin wahalar. To saboda haka abin da za a yi kenan, wannan shi malamai suke kira at-takhallus min malil haram, yadda za ka kuɓutar da kanka daga dukiyar da ba taka ba.
Na'am. To sai mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum. Mace ce mijinta yake aiki a wani gari, sai aure a can, yana zaune da matar. Shine ya ce bari ya kawo ta su ga juna da kishiyarta. To da ya kawo ta yake cewa ya halatta ita ma ya ba ta kwana ko bai halatta ba?
To idan mutum ga matansa guda biyu a guri ɗaya, wajibi ne ya raba musu kwana. Lokacin da take can garin, kin ga kwananta daban. Lokacin da kike nan garin, kwananki daban. Amma in ta zo inda kuke, ko kika je inda take, to ba zai ji kuma ga matarsa ɗaya kuma ya tare a gurin ɗaya ba. Ai wannan ma sai ya kawo matsala. So dole ya raba muku kwana daidai a lokacin da kuke tare da shi daidai.
Na'am.
Kin je can, to kwanan yanzu ya zama a raba muku. Ya zo nan da ita, sai ya raba muku. In zai tafiya ma da ku, wannan rabon kwanan aka za a yi ta tafiya da shi. Amma lokacin da kike daban, take daban, to kin ga wannan ya dangana ga yarjejeniyar da kuka yi. Ko da a ce kwanakin da yake a gurinki ya fi yawa, tun da dama an san ma'aikaci, musamman wanda yake aiki da federal government, Zai ta samun canje-canjen wajen aiki. To kuma wata mata ba za ta yadda ta dinga bin miji duk inda ya tafi ba. Saboda akwai 'ya'ya, akwai gida, akwai yara suna makaranta. Ba haka ba sai a ta samun transfer. Yau ana transfer, gobe an fara karatu a can an yanke. Sai ku ga ku kuma kun rusa rayuwar 'ya'yanku. Dole wani ya zauna ya kula da yadda za a gina kuma tarbiyyar yara. To kuma sai zama can ɗin ya fi daɗewa a can. Misali, tsakanin garinku da inda yake aikin ba zai yiwu a ce yana dawowa kullum ba. Dole sai sati-sati. Kuma ya ga a can akwai hatsarin mata. Dole ya auri wata ya aje a can saboda ya kare kansa da mutuncinsa. To kun ga wataƙila Juma'a zai dinga dawowa inda kike, dawo Juma'a ya tafi Litinin ko Lahadi da yamma. Kin ga wannan ya nuna tana samun kwana kusan huɗu, ke kina samun biyu ko uku. Ko tana samun huɗu kina samun uku, ko tana samun biyar kina samun biyu. To amma yanayi ne na larura ya jawo hakan, wanda ke ma kin san ba zalunci ba ne. Ko kuma wani ya gina gidan, in matan duk daga gari ɗaya ne, wannan ya ɗauki wannan ta je ta yi wata ɗaya da shi ta dawo, wannan ma ta je ta yi wata ɗaya da shi ta dawo. Duk yadda kuka tsara da yadda kowa ba zai cutu ba, ke ba za ki cutu ba, shi ba zai cutu ba, ita ba za ta cutu ba. Kuma dama abin da shari'a ta hana, kada ka cuta, kada a cuce ka.
Na'am.
Saboda haka yadda kuka yarjejeniya, amma in dai ya haɗa ku a guri ɗaya, to ba zai yiwu ya tafi gurinta ya bakki ba, ko ya tafi gurinta ya bakki ya ce ai da an bi lissafi a gurinta ake. Lissafi ya ƙare in ka haɗa matanka guri guda.
Na'am.
Yanzu sai ka raba musu kwana ɗaya ne, kwana biyu biyu ne, safe da yamma ne, dole dai ka raba, awanni za ka raba musu, ko kwana za ka raba musu, ko kuma yini da dare za ka raba musu, daidai dai a raba musu yadda kowacce za ta ji cewa tana tare da mijinta.
Na'am. To madalla, da fatan masu tambayar da sun gamsu. Sai mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum, me hukuncin wanda yake sayar da kaya sai ƙarshen wata ya biya, ya karɓi kuɗi, amma sai ya ƙara kuɗi ba kamar yadda ake siya kuɗi a hannu ba ko a kasuwa?
Wannan shi malamai suke kira bai'ut taqsit ko albai'u bit taqsit. Abin da ake kira taqsit shine ka siyi kaya amma ba za ka iya biyan kuɗin lokaci guda ba. Sai an yanyanka kuɗin, an karkasa kuɗin. To amma tunda ba gida ne aka ce ga gida na siyarwa, gwamnati ko wani kamfani ko wani ɗan kasuwa ya gina gidaje guda 100, ana talla a rediyo ko a talabijin ko a jaridu. Wanda yake son gidan nan in zai biya kuɗi hannu za a siyan masa miliyan 10. Wanda kuma zai dinga biya kaɗan kaɗan zuwa shekara 5 za a siyan masa miliyan 15.
No.
To kaga a nan an yi farashi biyu, farashin mai kuɗi hannu da kuma farashin wanda zai siya bashi. To shari'a bata hana wannan ba. Malamai sun ba da fatawa, akwai Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, akwai Sheikh Ibn Baz, akwai manyan malamai, akwai Lajnatu Da'ima, duk sun ba da fatawa akan cewa wannan ciniki ya halatta. Amma da sharaɗin in lokacin ya ƙare baka samu abin da za ka biya ba, to ko ba za a ƙara maka wani abu a kai ba, sakamakon za a ƙara maka wani lokaci. Kamar misali, kun yi za ka biya kayan zuwa wata, sai watan ya baka samu kuɗin ba, to ba zai ce to kuma tunda watan nan yayi baka biya ba, yanzu zan ƙara maka 10,000 a kai, sai in ƙara maka wata ɗaya ba. Suka ce wannan cinikin da aka yi na farko ɗin shine yana nan, ko ka samu kuɗi ko baka samu kuɗi ba, ba shi da ikon ya ƙara maka wani abu a kai. To in an yi da wannan yarjejeniyar, suka ce ya halatta. Amma idan baka samu kuɗi ba, za a ce to bari a ƙara maka wata, sai ka ƙaro 5,000, ko a ƙara maka wata 2 ka biya 10,000, to suka ce a lokacin kuma ya zama cuta, ya zama riba. Saboda haka ba za a yi ba. Don haka mutumin da zai zo yanzu yadda ake a masana'antu ko a kamfaninnika ko a bankuna ko a waye, ka zo ko a makarantu, mutum ya zo yana buƙatar buhun shinkafa da katan ɗin taliya da madara da sauran kayan buƙatu na gida. Inda kuɗi hannu ne je kasuwa, wataƙila 50,000 zai kashe. Amma tunda yanzu zai karɓa ne bashi, zai biya 60,000. Suka ce wannan ba laifi, don ba kuɗin aka baka ba, saɓanin kuɗi da kuɗi. Inda ca aka yi ga 50,000 ka kawo 60,000 ƙarshen wata, to wannan ya zama haramun, domin an yi zahab bi zahab, kuɗi da kuɗi.
Wannan kuɗi ne da abinci, kaga ciniki ne. In kuɗi da kuɗi ne, kaga ya zama canji. To a kuma a nan riba take shiga.
Na'am.
Saboda haka babu le haka mutum yana son mota. Yanzu a wasu ƙasashen ma ta kai kusan rayuwar mutanen ƙasa duk akan bashi suke rayuwa. Gwamnati ta ba su bashi a gonakinsu. Saboda haka noman da suke yi kaso 60 bashi suke biya. An ba su bashi sun gina gidaje. An ba su bashi ma sun yi aure. Da akwai wanda yake cewa ya haɗu da wani, ya ce ɗansa har ya shiga sakandire, amma yanzu bai gama biyan bashin da ya ci wajen auren babarsa ba. Da ka ga mace kana so, sai ka zo ku yarjejeniya da wani kamfani ko wani banki, sai ya baka rance ka aure ta, sai ya rubuta. Ko ya auro maka ita, duk abin da ake buƙata a auren nan, ya maka kayan ɗaki, ya maka lefe, ya maka gara, ya maka komai, duk ka kai komai. So da haka sai a rubuta ana bin ka bashin wannan kuɗin, kai kuma ka dinga biya a wata.
Sai ka ce dole.
Ko ka hango mota, mutum yana son mota, ai aure ne yake da tsada a wasu guraren.
Kai.
Kafin mutum ya yi sai ya sha wahala. Ya sa mutum ya riƙe kankan. To dan ka kuskura kuka rabu, ita kafin ta samu miji. Ai akwai ƙasar da ba auren bazawara. Ko ta ƙasa ta Larabawa kusan yanzu ma suna neman su samar da birni musamman na zawarawa. Saboda duk wacce ta bari wato auren ta ya mutu, to ko ba ta samu miji ba. Haka kai ma in ka kuskura ka saki matarka, kafin ka ƙara auren wata, za ka ɗanɗana kuɗa.
Ne irin su ne ana mari tana bi.
Eh, shine haka ga ai ana dukan mijin yana haƙuri, matan ana duk an yi haƙuri da juna saboda kowa ya san yana buƙatar kowa. Ko an yi rigima ma a shirya. So dan ka kuskura kuka rabu da ita, to kuɗin da ka kashe dama baka ma gama biya ba. Ita kuma dama mutane ba sa son bazawara. Da an ce ta yi aure sai su ce ba abin da za su yi da ita. Sai mace in ta kuskura, wata za ka ga mijinta ya rasu ba ta fi shekara 25 ba, amma sai ta shekara 70 haka ba ta samu wani miji ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda suna da kishin da ba za su aure bazawara ba. Saboda haka kowace in ba mutuwa miji ba, da wuya ka ga bazawara tana yawo.
Na'am.
To saboda haka kaga duk waɗannan, ya halatta a karɓi kuɗi, a karɓi kaya na ciniki a biya ƙarshen wata da ƙari, amma kada a yi kuɗi da kuɗi da ƙari.
Na'am. To da fatan mai tambayar ya gamsu, kuma da fatan za a kiyaye domin samun warwarewa dukkan matsaloli. Sai wannan kuma yake cewa, "Assalamu alaikum. Malam, ni na manta ban yi sallar azahar ba. Sai da na zo ina sallar la'asar sai na tuno ban yi azahar ba, kuma jam'i nake yi. Har na samu raka'a biyu na ƙarshe na sallar la'asar ɗin. To ya zan yi da wannan?"
To malamai sun ce idan mutum bai yi sallah ba kamar azahar, sai da ya shiga la'asar sai ya tuno bai ba, to ya fasa wannan sallar, ya fara zuwa ya yi azahar ɗin. Sannan ya zo ya la'asar, ma'ana sai i yanke.
Ki sallame ta kawai.
Ya sallame ta, saboda jeranta sallolin wajibi ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka tuno sallah shine lokacinta. Ashe lokacin da ka tuno wannan ta bayan, to lokacinta ne, ba lokacin wacce kake yi ba ne.
Na'am.
Suka ce sai dai in lokaci ne ya ƙure zai fita, cewa ka riga ka shiga wannan sallar, amma kuma lokaci zai fita idan ka yanke ta. Kaga kenan duk za su zama kowace ba a yi ta akan lokaci ba kenan. To saboda haka suka ce to sai ka ƙarasa wannan, in ya so sai ka zo kai wannan, kuma suka ce ka sake maimaita waccan.
Na'am.
Dan dai a samu tartibi, a samu jerantawa, kada a ce azahar ta zo bayan la'asar. Kamar yanzu mutumin da ya ba azahar yana cikin la'asar ya tuno, to in ya ci gaba da la'asar ɗinsa ya ƙare, bayan ta kuma ya rama azahar, kaga ba a jeranta su ba. Kenan an fara yin la'asar sannan aka yi azahar.
Azahar.
So da haka suka ce wannan jerantawar a yi su a jere, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, wajen ramuwa ma haka za a yi su.
Na'am.
Saboda haka haka zai. Wasu kuma malaman suka ce to abin da zai yi, tunda yanzu ya riga ya shiga wannan har ya ci rabi, to ya ƙarasa ta. Idan ya ƙarasa ta, sai kuma ya yi azahar ɗin, sai mai da ita nafila kenan wannan. Sai ya ƙarasa ta a matsayin nafila, maimakon ya yanke, sai ya ƙarasa ta a matsayin nafila, sai kuma ya tashi ya azahar, sai kuma ya la'asar.
Na'am.
To duk cikin fatoyin nan wanda ya ɗauka guda uku yayi, dukansu fatoyi ne, babu matsala a kai.
Na'am. To da fatan mai tambayar ya gamsu. Sai kuma mai tambaya na gaba yake cewa, "Assalamu alaikum.
Ina so a bani addu'ar da zan yi in roƙi Allah ya bani mijin aure, don na fi shekara 22 ba wanda ya taɓa zuwa don neman aure na, kuma mamata ta sa abun a ranta har tana sa ni in je wajen malaman tsubbu, kuma ni bana son hakan ɗin. Don Allah malam a taimaka.
To, wato bai kamata mahaifiyarki ta saki ki dinga zuwa wajen malaman tsibbu ba, domin kar su je su saki a karkatacciyar hanya. Karkatacciyar hanyar nan ku guda biyu. Ko dai su dinga baki wani asire-asire cewa ki dinga shafawa ko ki dinga ci ko ki dinga sha ko ki dinga karantawa, miji zai zo. Kuma mafi yawa abin da za su bayar ba abu ne wanda ya dace da shari'a ba wani. Na biyu, kada kuma su samu ƙofa, domin wasu sukan samu ƙofa. Mun taɓa sawa an kamo wani boka da ya zo yake gaya mana cewa shi da 'yan mata da zawarawa da matan aure bai san adadin waɗanda ya sadu da su ba don su samu buƙatarsu.
Subhanallah.
Idan suka zo sai ya ce musu, to buƙatar nan taku fa ba za ta biya ba sai an yi wani haɗe-haɗe an kuma sadu da matar. To mata saboda gaggawan neman wannan buƙata sai su yadda da wannan boka. Kuma dalilin da ya sa ma aka kamo shi a lokacin, wata bazawara ya wa ciki.
To.
Ta je neman aure. Saboda haka ya ce mata, to ba za ki samu miji ba sai idan ya yi wani amfani da ita. Zai haɗa mata wani abin da zai shafa mata a gaba, shi ma ya shafa a gabansa, to in suka sadu za ta samu miji. To shine daga nan kuma sai ci gaba da saduwa da ita. Har kuma ya mata ciki. Shine aka je aka taho da shi. Yana rubuta abubuwan da ya na ɓarna. Wato nan za ka gane raunin mata da kuma dalilin da yasa suke shiga bokaye. Mun tambaye shi, me mata suka fi zuwa buƙata gurinku? Ya ce mafi yawa mata in sun zo abu uku yake kawo su.
Na'am.
Na farko, wato mallakar miji. Tana so ta mallaki mijinta. Na biyu, tana so ta kori kishiyarta. Na uku, tana son ta samu magani, tana da wani ciwo ko ba ta haihuwa ko tana da wata larura, in an je asibiti ba a samu kan abin ba sai a ce mata aljanu ne ko waye, to sai mu yi amfani da wannan damar. Su kuma ta zama nama, sai abin da Allah ya yi. To saboda haka kar ki tura ta wajen boka. Shi samun miji abu ne daga Allah. Ya kamata ki ci gaba da mata addu'a domin bakinki ya fi kowane baki kyau. Ki tashi da daddare kin shafa'i da wutiri, ki ɗaga hannu ki roƙi Allah ya kawo wa mijin 'yarki miji na gari. Sannan daga cikin kuskuren da muke yi shine muna ga kullum aure wai sai an zo an yi sallama an ce ana so. Shi aure a musulunci ba haka kawai, ba hanya ɗaya kawai yake da ita ba, yana da hanyoyi da dama. Hanyoyin nan na farko akwai ita ta ga wanda take so. A gaya masa, ai ba laifi ba ne in mace ta ganka tana so, ta ce maka tana so. Don akwai wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo ta same shi ta ce, ya Rasulallah, ni fa kai nake so, ka aure ni. Haka Annabi bai ce to ke fitsararriya haka ake ba. Ka gani, sai ya nemo mata wani, tun da shi ba son ta yake ba a lokacin zai aure ta, sai ya nemo mata wani sahabi ya aura mata. Sannan na biyu, shi kansa mahaifinta yana iya zuwa ya samu wani mutumin kirki ya ce, ina da 'ya fa, in za ka yi aure. Wanda wasu na ga kamar aka yi haka an tozarta yarinya, ba tozartawa ba ne. Ana yi zamanin sahabbai. Amma da ana yi wa mutanen kirki ne, ya kaga sun riƙe da mutunci, ya ɗauki wannan sirikin, domin wanda ya baka 'ya da a duniya baka da kamarsa. Ko ba zai sake ta ba, ba zai dake ta ba, ba zai wulaƙanta ta ba, saboda yana ganin darajar mutuncin da mahaifinta ya mata. Amma yanzu ka zo ka ce wa mutum ga 'yarka, zai ce, ke babanki ne fa
ya maƙala min ke aka yi fa,
ba wai ni fa ba wani na ce ba na son ki ba.
Walakanci.
Ba na aka yi fa. Saboda haka kar ki dame ni fa, ni auren ma dama ba shiga. To kaga waɗannan marasa Marasa mutunci ne na yanzu, amma na da ai darajta mutum ake.
mutunci ne, kenan.
Akwai wanda na ga yana kyautata wani sama da shekara 35. Na rasa wace irin alaƙa ce wannan, ba jini ne ya haɗa su ba.
Ba wani abu ba. Sai nake tambayar sautaran, sai yake cewa, ka san abin da ya haɗa mu da shi nake ta masa wannan alheri, nake kyautata masa? Ya yi yunƙuri ya bani 'yarsa. A lokacin ne ko mahaifina ya ce ba aure zan ba, karatu zan tafi. Wannan yunƙurin kawai, yanzu ta yi aure, ta haifi 'ya'ya tili, amma wannan yunƙurin kawai da ya cewa ya mun magana 'yarsa shi ne fa abin har yanzu ya kasa fita daga raina, na ɗauke shi a matsayin masoyi. To kaga mutanen da ai daraja ce wannan. Sannan a cikin dangi da 'yan uwa ana iya faɗa in akwai wani ya fito yana neman aure, wance tana buƙatar miji, ko kuma ya kamata a samu mata miji na gari. Kaga ana addu'a, ana cigiya, ana sanar da dangi, ana mahaifiya tana addu'a. To duk waɗannan abubuwa ne da za a iya samun hanyoyi. Kuma yanzu ma da ƙoƙarin da muke ta yi, muna ta ƙoƙari mun samar da wata santa wanda muke tunanin ko ina a samar da irin waɗannan santoci na marriage counseling ɗin nan, wanda akwai kiran. Kiran ɗin nan shine haɗa aure, wanda za ka ga akwai masu waɗannan ba da shawarwari waɗanda suke buɗe guri wanda in mutum yana neman aure zai zo gurinsu, ko mace ko namiji, su tattauna da shi. Su kuma mazan za su zo gurinsu, mata za su zo gurinsu, su faɗi irin matan da suke so, su ma su faɗi irin mazan da suke so. A ƙasashen Laraba da muka je duk mun ga irin waɗannan. Za ka ga ƙaton gini ne, ma'aikata ce sukutun da komai, amma kawai aikinsu shine haɗa aure suke yi.
Ikon Allah.
So mu anan sai dai ga ana yawo da abin a cikin jaka ko a cikin abin, amma su suna da tsarin. Har ma a intanet yanzu zaka gani akwai zawaji.com, akwai kiran.com. In ka shiga zaka ga mata masu neman aure, maza masu neman aure. Mutum zai fada information ɗinsa da bayaninsa, zuwa wata guda yana biya, ana tallansa.
Na'am.
Ce yana neman aure, shekararsa kaza, iliminsa, mukaminsa kaza, kuma halayensa kaza, har da nauyinsa ma zai hau sikeli, nauyinsa kaza, da kalar fatarsa, da jinsin ƙasarsa, har da albashin da yake ɗauka, da kuma ya je an auna lafiyarsa, an faɗi matsayin lafiyarsa. Zai ce shi kuma yana son mace ta zama 'yar shekaru kaza, wacce take da ilimi matsayi kaza, wacce kuma da ke da yare kaza ko jinsi kaza, kuma ta zama mai hali iri kaza. To in aka ga wannan, sai su waɗannan wato sai su haɗa, su ba wannan lamba wani a fara tattauna. In an amince za a yi auren, sai kuma a shigo da iyaye, su sun gama aikinsu. Daga nan sai a tafi a ɗaura aure.
Na'am.
Akwai wanda ake da sunan musulunci, akwai wanda kuma kawai mutane suke buɗewa don ra'ayinsu. To amma wannan ma wasu hanyoyi ne wanda in aka tsaftace su za su iya ba da dama a yi aure.
To madalla, da fatan mai tambayar ya gamsu, kuma da wannan tambaya za mu aje shirin na yau. A madadin hukumar gidan Rediyon Progress wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, Sanata Muhammad Danjuma Goje, Sarkin Yaƙin Gombe, Abubakar Yahaya da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, muke muku fatan alkhairi. Za ku ƙara turo da tambayin naku a 08083688352. Wassalamu alaikum.
ورائد رغم الصخور، اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. دارت.